Shawara ga duk mai neman jalabi ko kuma wanda za a kawo abu mujarrabi. Gashi dai mujarrabi ne, mutane da yawa sun gwada, sun gwada, ana samun mafita, ana samun abin da aka nema, amma su za su yi, bayan sun yi su ji shiru, bayan kuma mutane da yawa sun yi, sun yi, sun yi, ana samun ijaba a wannan sirri ko wannan fa'ida. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهك الكريم وآله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير وتغلق عنا أبواب الشر والتأثير وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى نعم النصير. Ya ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a channel namu mai albarka na Ajaibul Asrar. A yau za mu ce fa'idar da muka kawo ko kuma shawara ce ga duk mabiyanmu masu bibiyan fa'idodin da muke sawa a wannan channel namu. Duba ga mafi yawanci al'umma ko kuma mafi yawancin mutane sun fi so su ga an kawo musu abu da ya shafi jalabi na kuɗi. Mutane da yawa sun fi so su ga an kawo musu jalabi na kuɗi, wanda kuma ba shi ba ne iyaka mafita a rayuwar nan. Saboda shi jalabi wani abu ne wanda zai zo in ka janyo shi, to wani yana zama ma damuwa. Me kun in ya zo ya zama shine, tunda mutane ana tunanin jalabi shine kwanciyar hankali ko kuma samun kuɗi shine iyaka kwanciyar hankali. To bana mantawa shekarun baya muna tare da shehinmu, yake ba mu shawara akan kar mu damu da jalabi. Ya ce kar mu damu da jalabi, saboda jalabi shi wani abu ne wanda in ya zo to zai janyo ma hankalin mutane zai dawo kanka. Jalabi, sirrika na jalabi akwai su masu ƙarfin gaske, masu yawan gaske, amma in ka fiye jan jalabi to zai janyo ma mutane sai a hankali. Yake ba mu shawara, yake cewa kar mu damu da jalabi. Yace shi jalabi in ya zo to zai zo ne shi kaɗai. Yace mu riƙe dafa'i. Dafa'i, duk wani dafa'i in mutum ya riƙe shi, to shi dafa'i yana zuwa tare da jalabi. Duk wani dafa'i in mutum ya riƙe dafa'i, to dafa'in zai zo tare da jalabi. Amma in jalabi kawai ka riƙe, jalabin ne zai zo ya rabu da kai. In ya zo to kuma nan sai abin da aka gani. Dan bayan wannan shawara da ya ba mu, bayan wannan waƙiya ta faru, ana ɗan yin dai dafa'in dai amma sama sama, sai mutum ya fi mai da hankalin shi akan ya ga ya samu jalabi. To gaskiya akwai shekaran da na yi jalabi, akwai wasu jalabi da na ja na yan wata ɗaya ne ko wata ɗaya da wani abu, na samu kuɗi na gasken gaske kuma manya. Kuɗi ne na gaske da suka shigo, sun shigo ga su nan ruru. Kuɗi sun shigo, manyan kuɗi, an samu kuɗi sosai. To amma da abu ɗaya ya hau kansu, wallahi ya zama kaman ba a gaske aka samu wayannan kuɗaɗen ba. Abu ne kawai ya zo na rasa mata ya aka yi, ga su nan kuɗi ne da gaske. Dan wanda suka san na sami irin wayannan kuɗaɗen ma, har ba na so su san ma ba wayannan kuɗaɗen, za su ga kaman irin ko wasa ne ko kuma ma ƙarya ne ko kuma dai wani iri. To dai da wani abu dai tsautsayi ya kawo, wani ƙaramin lokaci sun tafi kawai, babu su, ba ma alamar su. Sai wancan shawara da ya ba mu sai ya sake shigowa kaina. Eh, ga su nan ina ganin su ne da yake ka san mutum yana son abu zai gani kawai samun shi shine kawai mafita a rayuwa. Samun wannan abin shine mafita. Dan ni a lokacin tunanina, ai in kuɗi ya zo to mutum zai samu nutsuwa a lokacin sai ya dafa'i. Ashe abin ba haka ba ne. Shawarar gaskiya ita ce, in dai kana so duk lokacin da ka ja aiki, aiki ya tabbata yadda ake so kuma a samu biyan buƙata, to gaskiya sai mutum ya riko da dafa'i da gaske. Dan gaskiya dafa'i shine komai. Dama an ce ƙarshen zamani, wannan lokacin da muke, bala'i zai rinka sauka kamar ruwan sama. Sai malamai suka ba da shawara, to in wannan lokaci ya zo da bala'i yake ya yawaita, to mutane su riƙi dafa'i, dafa'in su, neman dafa'in su ya fi neman jalabi yawa. A wannan lokaci Ana buƙatan dafa'i ya fi jalabi yawa. Dan in ka riƙe dafa'i, dafa'i ya shiga jikinka, to wani lokaci ba sai ka ma tsaya wani neman, dan ko me ka taɓa, insha Allah za a samu biyan buƙata. Sannan kuma ya hidimta mahaifiya. Duk wanda ya riski mahaifiyan shi tana raye, to gaskiya kuma bai yadda zai, dan tun daga zamanin Annabi Adam har izuwa yanzu Ubangiji bai taɓa canjawa ba. Duk wanda ya riki mahaifiyar shi, yana mata hidima, hidima irin ba irin wanda hidima da wanda ya zama dole ba, irin mahaifiyata ce dole, a'a. Bayan wannan ana nufi hidima, hidima wa mahaifiya, hidima na bugawa a jarida, ba na ya zama dole ba. Rashin ka, duk da tana da wasu yaran, amma rashin ta kusa da rashin ka a kusa da ita, ita kanta za ta ji ko minti ɗaya kai baka nan, to za ta ɗan ji ba daɗi a jikinta. Hidimtawa na gaske. To duk wanda ya riƙe mahaifiyar shi ya mata hidima na gaske, to tun ko ba musulmi ba ne, Ubangiji bai taɓa canjawa ba. Tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yanzu, ba za ka taɓa ganin wanda ya hidimta wa mahaifiyar shi hidima na gaske ka gan shi yana tagayyara ba, ko kuma duk inda ya fuskanta, to kawai ko me ya taɓa, insha Allahu wannan shi ma jalabi ne mai ƙarfi ma, hidimta wa mahaifiya. To wayannan gaskiya suna daga cikin abin da za su sa ko me ya shigo mutum, duk jalabin da ya ja, ya samu biyan buƙata kuma a samu dacewa. Dan koyaushe dacewa ake nema. Dan shi dafa'i gaskiya, kamar yadda muka faɗa, shi in ya ratsa mutum, to shi dama in ya tashi zuwa yana zuwa ne da jalabi, kuma jalabi ƙarfafa a mai ɗorewa, saboda mutum yana tare da dafa'i. To Allah ya sa mu dace a duk lamurorinmu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.